Kai, ni fa duk wa'innan fa karuwan wa'inda ba taka haye suka yi wa karuwanci ba, 'yan na gada ne wa'inda suka gaji karuwanci a tsan iyayensu fa. Duk 'yan kutumar ubar da na ji na yi magana ta shiga ta yi magana dan kashe bidiyon nan. Duk tsinanniya 'yar karuwar da na ji ta taru magana ta, ko ta kafa bidiyo na ta yi magana a kaina, ko ta yi magana a kaina, ko dan daudu ko karuwa ko shugaban karuwa ko shugaban 'yan daudu, duk wanda na ci yayi magana ta, ko kuma akan maganan nan na maɗan nan namu na ji ta ka kafe ni kana magana a kaina, in ba yana cikin dun uwarka ba, Allah ya tsina. Yanzu ba mutunci, no respect. Duk karuwar da ta yi magana a kaina, wallahi ko uwa ɗaya uba ɗaya muka fito da ke, sai na cikin dun uwarki. Allah ya tsine wa macen da ta kasa yin magana a kaina, ko ta kafe ni, ko kuma ta yi magana a kaina, ko kai magana a kaina, wallahi sai na ci uban babanki ko uban babanka. Ko gidar gwara muka fito, ba wai aboki na TikTok ko na WhatsApp ko na Facebook ba. Duk wanda ya magana ko ya bidiyo a kaina, na ci uwar babanka don gutsun uwarku gaba ɗaya. Kun ɗauka ku kaɗai ne 'yan iska? Eh, kun ɗauka ku kaɗai ne 'yan iska karuwai, karuwar birni da ta ƙauye, kun ɗauka ku kaɗai ne 'yan iska a TikTok? To duk wanda ya raga mini baya ƙaunar Allah da Annabi. Tun da kuka sa na ɗauko buhun bakko na ta bala'i, wallahi sai na sauke ta. Wallahi tun da kuka sa na ɗauko buhun bakkon bala'i, sai na sauke ta. Ai ni na ci a hau da bala'i, ku bi karuwan nan, ku hannunku ya cuɗi bayan ku saboda bala'i. Wai hanni za ku taso gaba idan ɗaya ta zage ɗaya ta je ƙasan bidiyon ta dariya. Ƙananiyan iska masu kwana da wando. Ku a 'yan iska ne? Eh, kina karuwar ƙauye, kina hi da ha, har yau zanin ki baki gama canza zani, tsohon zani mai bulalle a tsakiya ba. Ni zaki raina wa hankali, ni zaki ringa zagi? Yi karuwa ƙauye. To yanzu a TikTok duk wanda ta raga min, duk wanda ta ragan a cikin ni da ku, Allah ya tsine mata albarka. Idan kun raga min, uban ku ya da hancin uwarsa. Kun ji? Na rantse da girman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, a gurin ku dai ƙananan karuwai, in zan da ku Allah ya tsina. Ke kuma karuwa ƙauye, duk ran da na ganki a Kano, idan ba sai na balla ki ba, Allah ya tsine ne miki mugun duka. Sai na da ke ki kamar gangar coci wallahi. Har ni zaki ce wai sai kin yi magana? Zan ɗau irin magana ki nayi? Ni da kika ganni da magana ta, to ai ni magana ta baiwa ce. Karuwar ƙauye, magana ta baiwa ce. Wai ke kina da bakin da ake mun gori? Kina fama da wasu ƙauruka kamar baki shekara akai ba. Wai ku wai karuwai, wai burin ku kenan wai ana faɗa ku zo unguwar su mutum a cin mutunci, ko kuma ku zo unguwar su mutum ku yaga shi, ko kuma ku zo unguwar su mutum ku ci zarafin sa. To na rantse da girman Allah, a unguwar mu ko kaza ka gani tafiya yan daba take. Wallahi a unguwar mu ko zakara ka gani tafiya yan daba yake, kadan gada ko in ya zara dan buda ya burma ma a cikin ka, sai dai ka tsinci kanka a kabari. Balle ku ƙananan karuwan ƙauye har ku cin min ta binni. Ina garin Kano har kuna karuwan ƙauye ku zo ku cin min, ku hana ni sakewa. Wallahi dukan ku ba ku isa ba. Ƴan gidan Rabi'u mai gwaiwa da ƴan gidan Tallame da ƴan gidan Tallame kan rodi, in kun raga min Allah ya tsine muku albarka. Ƙananan karuwai, wallahi a unguwanmu ko kaza ka gani tafiya ƴan daba take. Wallahi ko zakara ka gani tafiya ƴan daba yake. Idan ku ka ga rago, ka san tafiya garnakakin ƴan iska yake yi. Har ku zo ku cin mun na ku ringa kafe ni kuna zagi na. Eh, wai ku har kun kai ƴan iska, kuna fama sutura arziki ba ku da ita wadda kusa. Eh, ni za ku ci wa mutunci? To wallahi ba ku isa ba. Wala babu wannan karuwa a ƙauye. Na binni ma ya aka kare, balle ku na ƙauye. Eh, duk wanda na karanta wa me ya faru tsakanin ni da ku daga farko a ƙarshe ya san ku ne ba ku da gaskiya. Me na miki? Me na tare miki? Eh, me bakin zomo, fuska kamar jaɓa ta sokis. Kin tura da hoto na Saudiya, kin ce a kafe ni a ci min mutunci, a gaya wa maza cewa so nake in zo Saudiya su min kuɗin farashi. Kin ana ta cin mutunci, ana zagi na saboda na yi magana. Zaki kuma koma ki ce ku haɗe kai da wadda ta kika bai bidiyon na ta kafe ni, ta zage ni, ta jefa ni a wahala, ta ringa gaya min kalmomi ɓatata wanda basu dace ba. Asirin ki ya toni, ta ce ke kika bata hoto na ta kafe ni, ta ci min mutunci. Ta kuma ba da naki ke ma a kafe ki a ci miki mutunci. Ta ce wanda ta bai ta ce ita ba mahaukaciya bace, ba ta kafe ki ba, amma ke dai tunda mahaukaciya ce an ba kin kafa Khadija, gashi nan abin da ta miki. Duk wanda nake faɗa da ita yake koma bayan ta ki ringa haka, to gashi nan kin waɗa mutsiyaciya, fuska kamar lagwanin risho, karuwa ƙauye, ɗan gidan Talla mai kan rodi. Eh, ke ana babbaka giwa ana jiyo ƙanshin karuwa irin ku. Kowace ba da nan ta ya cuɗi bayan ta, ni za ku shigo ku ringa karawa da ni, har ku ce wai ba ni da baki a gurin ku. Na gani da wani shagen bakin ki kamar kina magana bakin ki yana wari. Eh.
Ke har kina da wannan abun? Wallahi ko gawa ta karuwan ƙauye da ta binnan kuku biyun tafi ƙarfin ku da ke ni. Ni yanzu a TikTok duk wanda ta raga mini a cikin ku ko ba ta ƙaunar Allah da Annabi. Wallahi ta ke barki ji in gaya miki wani abu, kiyashi ko ƙarami ne a unguwar mu tafiya yan daba yake. Kin ga kuka suwa na daddatsa ku da kaina. Saboda me na muku, me na tare muku? Zaki tura da hoto na Saudiya ki ce a kafe ni a ci mun mutunci, a ringa fasalta ni da kalma irin ta yan iska. Ban je ban gani ba, mace kawai in wayi gari in ga mace ta kafe ni tana cewa wai ina bara kuɗi wai a kawo ni Saudiya. Amma namiji kaza kaza, ke wai abin da kika min in ne ƙarin kina ganin cewa ba za a ɗaukan mun mataki ba. Kalmar da ake gaya min a cikin bidiyon da kika sa ake min sunan ke aminiya ta ce, ƙawata ce ke, duk wanda ya sanni a social media tare ya sanni da ke. I ko saurayi gare ni burin ki ki raba ni da shi, amma saboda muna tare ina ƙawance bana damuwa. Bana damuwa, sai in ce to menene? Sai yanzu na gane cewa ke ma kira ce fasika. Eh, ko saurayi gare ni burin ki ki raba ni da shi, ki shiga ki kulla kulla ki ce ya tura miki kati, ki tura, ya tura miki data, ya tura miki kuɗi, bana damuwa saboda ai tare muke. Menene a cikin arziki ne, ni ma na san zan san shi, amma saboda ke bayar arziki bace, yar sunna yan na sunna ne ki duniya ce, ni zaki zauna ki kafe ki tura da hoto na Saudiya ki ce wai a maza wai kan bala'i. A ringa zagin iyayena, ana cin zarafi na, ana gayan maganganu wa'inda ba su dace ba. Eh, yanzu ke haka ake rayuwar duniya, haka ake kawance, ki tura da hoto na garin Saudiya ki ce a kafe ni, a zage ni, a ce min mutunci, a zagi iyayena, a zage ni, a wulaƙanta ni, a tozarta ni. To wallahi wallahi ko zakara kika gani a unguwar mai tafiya yan daba yake, balle kaza. In kin raga min ke ubanki ya da kyancin uwarsa, in kika raga min na ja da baya, na ja danko, na taula miki shi a goshin uwar, na taula uwar ki shi a goshin ta in kin raga mini. Me bakin kare, me bakin uwa gami da na yan gari. Ke ko gawa ta ai tafi ƙarfin duka a gurin ku. Eh, da za ku ringa cewa wai so kuke ku samu wai ku ringa wai bin mutanen da kusan sun sani kawaye na haka, wai ku ringa cewa wai ya za a yi da Allah a samu bidiyo na ko dai ya yake wanda ba shi da kyau. To na rantse da girman Allah ko ba wai bidiyo na wanda ba shi da kyau ba ko yake da kyau, ni dai na san ni ba yar iska bace, kuma ni ba ta'ammali nake da maza ba. Ubangiji ya gani ni ba, sai dai in cikin gidan mu ka zo ina bacci ka sace ni kai min wani bidiyo, amma wai ba hakan nan ba. Ke in ma bidiyo wai menene da me wane me da me, in dai bidiyo ne na da dagaggen skirt wanda dai za ku gane ku bata ni a gari, ku sani cewa inda rabo wani dan China ya gani yake ji ya ce a kawo ni China ya aure ni, me a ciki? Ko kuma wani balaraban, ko kuma wani bature in fata tai mai sai ki ji ya ce wannan fa tayi, a kawo ta na aure ta. Sai dai ki ji na canza fata ta ƙara min lublub. Ku kuma karuwan ƙauye jiki ya ci gaba da dazuna, yana razana, yana ci gaba da kanta. To ke ƙofa a buɗe take, ko karuwa ko ɗan daudu, duk wanda zai shiga muku faɗan nan uban siya da kyancin uwarsa ina jira. Ƙananan yan iska, karuwa ƙauye wanda ba abin da kika sani sai hi da ha da gwagwarmaya da mazan ƙauye, bakin su na wari ga kanta fal ta hannunsu da kafar su duk faso. In suka yaki zanin gado daga nan har ƙofar mazugale sun kai shi a yage, in suka yayibe shi ba san su ɗiba ba saboda faso. Wallahi ban da duk karuwar da ta raga min ubanta ya da kyancin uwarta. Karuwai kar ku raga min, ku fito mai tayi. Ai da sanyi ne ne haƙuri, yanzu ko ba haƙuri. Duk karuwar da bata raga min ba, Allah ya tsine mata albarka. Allah ya raina wahalar da kuke ciki karuwai, ku ukun nan ya jefa ku a wata. Duk wanda ta ragan a cikin ku, gidan mai gwaiwa da bijima da jikar shanuwa, duk wanda ta raga min Allah ya tsine wa uwarta. Ko kun yi tunanin ina tsoron karuwai ne? Ni manyan karuwai ma na ga aikin su, balle ku ƙananun karuwai da duniya ta zo ƙarshe za ta wuce da ku. Wai an ni wai za a zauna wai ni za a ringa cewa mutunci wai in shiru? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To wallahi zuru ba ta ci zuru ba, dai ma dumi zuru zuru ni da ku karuwai. In kun ragan zan raga muku, in ba ku ragan ba gaba ɗayan ku ukun uban ku ya da kyancin uwarsa. Ni ban kima daga nan ku fito daga nan mu ɗibe ta duk mu ja mu mutu ba ni da ku, ba gudu nake ba, shan ruwan da yake gudu nake ba karuwai. Ku da kun tunanin ku kaɗai ne yan hau. Ke da bujima kin yi tunanin ke kaɗai ce yan bala'i. Bujima warban mai warban warbarnin nono, kin yi tunanin ke kaɗai ce yan bala'i. To Allah ya tsine uwarki.
Idan baki faɗi kin fito kin faɗa na faɗa ba. Ke kuma mai ƙirar akuya, tsohuwar ƙauye, karuwa ƙauye. Ai na tunanin zaki magana da kika zo na kika ringa kafe ni kina zagi na. Ke kuma karuwar binni da mai dai ki haɗa munafunci ba kya magana. Dukkan ku Allah ya tsine muku albarka ku ukun. Idan ba ku zo min yi ba, duk yadda tsautsai ya kata unguwarmu, idan ba na daddatsa ta ba, Allah ya tsine min albarka. Na fi ku iskanci, na fi ku tijara, duk ta inda ku biyo karuwai ku ukun ku, ta nan zan biyo muku. Ni da ku, Allah ya tsine wanda ya raga wani. Ke kai, uban ku ya da kyancin uwarsa in ba ku zo kun taba ni ba. Uban ku ya doka uwarsa risho a fuska in ba ku zo kun taba ni ba. Uban ku ya naka uwarsa tukunya a fuska in ba ku zo kun taba ni ba. Uban ku ya doka uwarsa gora a fuska in ba ku zo kun taba ni ba. Yar Khadija ni kadai gayya wallahi. Daga nan har industry suna na kenan, Yar Khadija Muhammad. Duk karuwa da ta raga min a TikTok, uban ta da kyancin uwarsa wallahi. Kai kai, dan gidan Baruguma, kai dan gidan Baruguma, dan gidan talla mai kan albasa, duk uban da ya sako kanshi a rigiman nan sai ne ƙoƙarin jona uwarsa shokin a dan tsaka. Kai kai kai, fita daga ido na in rufe. Ba ruwanka da na mun wannan ma maganar. Yi abin da ya dame ka, kashe wutar gabanka. Na rantse da la ilaha illallah, duk dan daudin da naji ya sako min baki a cikin wannan fadan, ko gwara muka da kai muka fito, na rantse da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ne maka akuya dan akan wannan fadan. Duk wanda na ji ba da shi nake ba, ko ba da ita nake ba, an kafe ana magana akan faɗan nan ko to ranar ko dan gidan Baruguma, dan gidan mai tura tura, dan gidan mai tumbula tumbula, wallahi da kaga hau. Duk wanda ba da shi muke faɗan nan bai saka baki ko ya magana faɗan mu, wallahi ubansa sai ya da kyancin uwarsa. Ko waye, ba mutunci, no respect wallahi.
Idan mace ta kai, ita ma ta yi anko da mijinta. Dan ni da mijina nake anko.
Za a dire ni.
Shine.
Wancan style din. Gyaɗa mai gishiri a ɓara a ga biyu a murzo a ga kyakkyawar baby mai hancin biro. Magana ake ta kyawawan mata, magana ake ta masu dima-dimai, masu siririyar fuska mai faru. So ni fa a wannan shekarar, kun gane, ni ba tun da ne zumbur ɗin nan fa ji nake ana ta hayya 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 hayya. Da matata zan dinga yin tallukan companies, all the companies that need us. Kun gane? Yauwa, kamar wancan wani little bit advert da muka yi last 2 weeks ago, ni da amarya, kun gane ta, ga ta nan mai hancin biros mai faru. So Jifra Charlemagne Kano State material. I'm going very nice. Na ba da kanka ai tambul.